Kun taɓa ganin matar da za ta samun ciki, ko dai cikin ya zube ko kuma a haifi bebin, bayan lokaci ƙanƙani bebin ya zo ya mutu? An hakan ya ta faruwa, ya ta faruwa, a ta tunanin me yake faruwa da ita, ko aljanu ne da ita, ko dai wani ne ya mata baki da sauran abubuwa. So wannan abun abu ne da yake da bayani a likitance, yake da abin da yake sa hakan ya faru, sa'annan kuma da abin da za a iya yi da zai taimaka.
Lokuta da yawa abin da ke sa hakan ya faru shine rhesus incompatibility.
Hakan yana faruwa ne idan aka samu jinin uwar ba iri ɗaya bane da jinin jaririn da take ɗauke da shi. Wato idan aka samu ita tana da negative blood type, wato jinin da ba da rhesus factor, shi kuma jariri yana da positive blood type, wato jinin da yake da rhesus factor. So hakan zai iya faruwa ne idan aka samu baban jariri yana da positive blood type. So kun ga a taƙaice, idan aka samu mace tana da negative blood type, wato kalan jinin ta bata da rhesus factor, shi kuma miji yana da positive blood type, wato kalan jinin shi yana da rhesus factor, za ta iya ɗaukan bebin ta yana da kalan jinin baban shi, wato shi ma yana da rhesus factor. So idan aka samu jinin wannan bebin da take ɗauke da shi by any chance ya gauraya da jininta ko kuma ya shiga cikin jikinta, garkuwan jikinta zai identify wannan jinin as foreign body, ya fatattake shi, ya yaƙe shi. To idan ma an samu an haifi wannan bebin lafiya ƙalau, duk wani ciki da za ta ɗauka da yake da bebin da yake da positive blood type, wato kalan jinin baban shi, to wannan cikin jikinta zai yaƙi wannan ɗan, zai yaƙi jinin wannan ɗan ta yanda zai iya hallaka wannan ɗan. So yana da matuƙar muhimmanci mu san wannan kafin ki aure, ki san kalan jinin ki, ki san kalan jinin mijin da zaki aura. Sa'annan kuma idan aka samu kun faɗa a cikin wannan category, da kin samu ciki ku je asibiti a aza ku kan abin da ya kamata ku yi, abin da ya dace. Idan kuna buƙatar cikakken bayani kan wannan rhesus incompatibility ɗin da yanda ake idan jinin baby ya shiga jinin maman ya zo a ta yaƙi tsakani har ya zama cewa in ta samu ciki za a zo a ta fatattaka wannan cikin nata da sauran abubuwa, sai ku je kalli bidiyon da na saka a channel ɗina. Sunan channel ɗin Maryam Kabir. Allah sa mu dace.